نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله. يومنا قوما قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وسلم 1447، wanda ya dace da 27 ga watan biyu shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Qasas. Jiya mun tsaya daidai aya ta 61, yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 62, inda Allah ta'ala ya ce wa yawma yunadihim fa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum taz'umun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرعنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون.
Allah ta'ala ya ce wa yawma yunadihim, kuma ka tuna ranar da Allah ta'ala zai kira su, zai kira suwa, zai kira mushrikai kafirai waɗanda suka ki karɓar saƙon Allah, suka ki ba da gaskiya ga Allah da manzan Allah, suka ki bauta ma Allah shi kadai. Fa yaqulu, sai Allah ta'ala ya ce aina shuraka'iya, ina ababan tarayya ta, ina waɗannan da kuke hada su da ni, alladhina kuntum taz'umun, waɗanda kuka zamanto kuna rayawa cewa su ma alloli ne, su ma suna iya doka, suna iya ba da umarni abi, suna iya hanawa kuma a hannu. Waɗanda kuka ɗauke su tamkar Allah subhanahu wataala, ina suke? Qala alladhina haqqa alaihimul qawl, Allah ya ce waɗanda maganan azaba ta wajaba a kansu sai su ce rabbana, su kira Allah su ce ya Allah mahalicinmu, ha'ula'i alladhina aghwayna, waɗancan su ne waɗanda muka hallakar, aghwaynahum, mun hallakar da su ne kama ghawaina, kamar yadda muka hallaka, tabarrana ilaika, Allah mun barranta zuwa gare ka, ba ruwanmu da su, ma kanu iyana ya'budun, ba mu suka zamanto suna bauta mu ba. To a nan wurin Allah ta'ala yana ba da labari ne game da Allah waddarai da Allah subhanahu wataala zai ma mushrikai ranar alkiyama, a inda ta Allah ta'ala zai kira su, Allah ta'ala ya ce musu aina shuraka'i alladhina kuntum tas'umuna, ma'ana ina alloli, ina ababen bautar da kuke bauta ma a rayuwar duniya, na gumaka da kishiyoyin da kuka zanki hadawa da Allah, za su taimake ku koko za su nemi taimako ne? Cikin ɗaya wani za a yi cikin biyu, za su ba ku taimako koko a ku za ku taimaka musu? Wannan Allah subhanahu wataala zai yi shi ne a bisa ƙwanƙwasar zukatansu, ba wai don su gwada ma Allah ga allolin ba, domin rannan komi ya kare, yawwa an kare ni kan gaba da an maido ma Allah garin. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah ta'ala ya ce lalle kun zo mamu ɗai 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 ɗai, Kowa zai yi shi kadai. Yawa, in kana yawo da mutane 1000, da inda za ka mutane 1000 na biye da kai, za ka je ma Allah kai kadai. Kamar yadda ake saka cikin kabarinka kai kadai, kamar yadda duniya kai kadai ka zo, kama ji tumuna awwala marra, kamar yadda kuka zo mamu, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halice ku karan farko. Kowa ko yan biyu tagwaye suna zuwa duniya ne ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa na farkon sai a ce mashi yawwa shine babba. Yan biyu ne rana ɗaya ka yi su a lokaci ɗaya, amma wani ya riga wani durowa duniya. To Allah subhanahu wataala ya ce wa taraktum ma khawalnakum wara'a zuhurikum, kun baro da abin da muka lulluɓe ku da shi bayan bayan kun baro can duniya. Wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka, ba mu ganin mutanen da kuke cewa su za su cece ku, waɗanda kuke rayawa cewa lalle su ababen tarayya ne a rayuwarku. Wa dhalla ankum ma kuntum taz'umuna laqad taqatta'a bainakum, lalle alaka ta yanke tsakaninku. Wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun, kuma duk abin da kuka zamanto kuna rayawa ya bace. Ma'ana mutanen da abubuwan da kuka nada su matsayin Allah, kuna ba su haƙoƙin Allah, kuna karkatar da duk abin da yake haƙƙin Allah ne gare su, yau ba su nan kuma suna wurin. Yawa, saboda tambaya ba ta zo kansu ba, su ma za a zo a tambaye su. Allah ya kiyaye. To shi yasa an Allah ya wannan tambaya, su waɗancan waɗanda Allah ya tambaya sai su ce waɗannan su ne waɗanda muka hallakar, mun hallaka su kamar yadda mu ma muka hallaka, kuma Allah ba ruwanmu da su. Saboda haka a duniya ma ba mu suke bauta ma ba. Kai kashi in kana ƙoƙarin riƙe wani Allah subhanahu wataala, to ka ji abin da zai faruwa wannan rana. In kana ganin ka riƙe wani Allah zai taimake ka, zai ma rana alkiyama, to rana alkiyama cewa zai ma ba ruwan yi da kai, bai ma san ka ba, alhali kuma shi ya sa ka. Ƙwarai kau. Allah ya kiyaye. Shi yasa wata aya Allah ya ce wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Sun riƙe waɗansu alloli koma bayan Allah wai dan su zamanto kariya da taimako gare su. Allah ya ce kalla sayakfuruna bi ibadati. Allah ya ce bari wannan magana, da sannu su waɗanda aka riƙe allolin za su kafirce ma ibadar da aka yi musu. Kaji. Wa yakununa alaihim bidda, kuma za su zamanto makiya gare su. Wanda kasa ya bauta ma ranar alkiyama kuma zai zama makiyinka. Dama duk soyayyar da aka yi ba dan Allah ba za ta koma kiyayya ranar alkiyama. Sadaka ka so mutum dan Allah, wannan soyayya sai ka samu lada ranan a nan duniya, kuma ranar alkiyama ka tashi masoyi da kai da wannan mutumin da ka so shi dan Allah. Allah ya ce alakhillau yawma idin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Allah ya ce masoya a wannan rana ta alkiyama sashen su ga sashi makiyan juna ne. Allah ya ce sai wa? Sai masu tsoron Allah. Alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Allah ya ce waɗanda suka ba da gaskiya da ayoyinmu kuma suka zamanto masu mika wuya ga Allah subhanahu wataala. To waɗannan soyayya su dan Allah suke yi. Saboda ka yi ƙoƙari kai ma soyayya ka ta zamanto dan Allah subhanahu wataala, ba dan wani daudar duniya ba. Wani wuri Allah ta'ala ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Allah ya ce wane ne ya fi bacewa kamar wanda yake bauta ma wani Allah subhanahu wataala, yana bauta ma, yana roƙon wani Allah wanda bai karɓa mashi har zuwa tashin alkiyama. Ka zo kana kiran gunki, ko kana kiran kabari, ko kana kiran wani abu wanda har tashin alkiyama in za ka tsaya nan ka yi ta kira, ka yi ta kira, ka yi ta kira, ba zai amsa ma ba. To gunki ya za ya amsa ma? Wa hum an du'aihim ghafilun. Allah ya ce kuma su goma kan sun rabkana daga kiran da ake musu, ba su ma san ana yi ba. Gunki ya san kana kira ne? Sai Allah ya ce wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an.
Idan aka tara mutane na ranar alkiyama, su gumakan sai su zamanto makiya ga waɗanda suka zanki bauta musu. Wa kanu bi ibadatihim kafirina, kuma sai su zamanto masu kafircewa da bauta ma wannan mutanen da suka yi musu.
Kafirin.
Kamar yadda nan ma Allah ta'ala ce sun ce ma kanu iyana ya'buduna, ba mu suka zamanto suna bauta ma ba. Haka Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce ma mutanen shi, wa qala inna mattakhadhtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayati dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'wakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Annabi Ibrahim ya ce kada kun riƙe waɗansu wanda ba Allah ba, kun riƙe su gumaka ne koma bayan Allah, saboda mi ƙaunar da ke tsakaninku a cikin rayuwar duniya. Sannan ranar alkiyama sashen ku zai kafirta da sashi, sashen ku zai tsine masashi, kuma makoma ku wuta ce, kuma ba ku da waɗansu mataimaka waɗanda za su taimakon ku su tsamo ku daga wutar da za ku shiga ranar alkiyama. Kaga waɗannan duk ayoyi ne da suke nuna mamu cewa duk wani wanda ka riƙe koma bayan Allah, wanda Allah bai ce ka riƙe shi ba ka riƙe shi, to lalle sai ka yi wato uwa ka uba ka da shi ranar alkiyama. Haka Allah ta'ala ya ce idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'u al'adaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Allah ya ce ka tuna lokacin da waɗanda aka bi su za su barranta daga waɗanda suka musu biyayya, kuma za su ga azaba. Idan suka ga azaba to duk wani sababi sai ya yanke tsakaninsu. Wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma bi kharijin minan nar. Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suka bi din, su waɗanda suka yi biyayya din, sai su ce mi da dai a ce muna iya komawa duniya, to da mun barranta daga waɗannan waɗanda muka mu biyayya ɗin nan. Kamar yadda su ma yau ga ranar alkiyama suna cewa ba ruwansu da mu, mu ma da muna da dama da mun koma duniya mu ce kai mu ma ba ruwanmu da ku. Allah ya ce kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Allah ya ce kamar da haka ne Allah yake nuna musu ayyukansu na damomi ne, na damomi masu yawa akan su ranar alkiyama, kuma za su ta yi wuta, wa ma bi kharijina minan nar. Allah ya ce ba za su taba fita daga cikin wutar jahannama ba. To saboda haka kenan wajibi ne mutum ya bi Allah, mutum ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama, ka bi kuma malamai biyayya irin wadda Allah ta'ala ya halatta maka. Domin ba da za ka ba Allah baka bi malamai ba, ba da za ka bi manzo Allah baka bi malamai ba. Amma biyayya ake yi irin wadda Allah subhanahu wataala ya ba da umarni da ita. Wa ulil amri minkum. Yawwa. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Yawwa. Akwai masu girma bayan Allah da annaba, akwai mutanen da Allah ya ba girma. Akwai uwaye da suna da girma kuma ana biyayya gare su, amma biyayya kada ta saba ma doka Allah. Akwai malamai, akwai bayan Allah na ƙwarai, masu mutunci, masu girma, masu daraja wurin Allah, amma biyayyarsu tana da iyaka. Biyayyarsu iyakantatta ce, takaitatta ce, ba wai sake take haka ba kawai. To idan kai wannan takaitacce za ta amfane ka ranar alkiyama. Don ba da za ka san Allah in ba ta hanyar su ba, ba za ka san Allah ba ta hanyar malamai ba, ba za ka san manzo Allah ba ta hanyar malamai ba. To kaga wannan duk biyayya ce, kuma bi ne za ka masu. To amma in biyayya ta zamanto ka da su tamka alloli, kamar su ne Allah din ma, to irin wannan biyayya ita ce ranar alkiyama za ta juye ta zamanto kiyayya, ta zamanto tsinuwa. Wani na tsine ma wani, kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Duk lokacin da wata al'umma ta shigo cikin jahannama ta iska yawwata, sai ta ce Allah tsine muku albarka, Allah wadaranku, ku kuka nuna mana wannan hanya, yau ga inda ƙarshen mu ya kasance, yau ga makoman mu, mun zama yan wuta, alhali kuna nuna mana muke kan gaskiya. To irin wannan ita ce ba a so. Amma ba haka ba, a dole ne bayan bin Allah da annaba akwai kuma biyayya ga manyan mutane waɗanda Allah ya ba girma. Allah ya sa mu dace.
Sai Allah ta'ala ya ce wa qila du shuraka'akum.
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Allah ta'ala ya ce wa qila, sai aka ce musu, udu, ku kira shuraka'akum, gumakan ku waɗanda kuke bauta ma ko ba bayan Allah, ku kira su muna. A kira su saboda mi? A kira su kamar yadda a duniya kuke ganin su kuke kira su amfane ku, su ba ku kuɗi, su ba ku lafiya, su ba ku matsayi, su ba ku ci gaban rayuwa. Yanzu ma ku kira su saboda mi? Saboda su kuɓutar da ku daga abin da kuke a cikin shi na tashin hankali. Kamar yadda a duniya kuke fatan su. A duniya kun saki Allah, ba ku roƙon Allah, ba ku kiran Allah ya biya muku bukatu, sai wani Allah kuke kira. To kuma kuna ganin da roƙon wani Allah ne kuka yi ta rayuwa, bukatun ku na biya. To yau ga fili ga mai doki, a gwada a gani, a kira su a ga in za su amsa. Shikenan. Saboda ka ko an kira ba wanda za a yi amsawa. Ba da awon Allah ta ce sai su kira su. Umarni Allah ya ba da, ba dole a yi ba. Filin tashin alkiyama ne, ba irin umarnin Allah ne na duniya ba da Allah zai sa ka ki. Yawa, Allah ce ka yi azumi ka ki, Allah ce ka yi sallah ka ki, Allah ce ka ba da gaskiya da shi ka ki. To rana alkiyama rana ce ta maliki yawmiddini, rana ce wadda ba ka da yancin yin magana sai Allah ya baka ba bakin kamar rihi ma za a yi. Sai Allah ya ce buɗe baki ka yi magana, magana na karewa kuma sai ka rihi, ba ka kare yin magana. La yatakallamuna illa man adhina lahu Rahman wa qala sawaba. Ba wanda zai magana ranar alkiyama sai wanda Allah ya bashi izini ya ce ka yi magana. Ba kamar nan duniya ba ne da za a baka umarni ka kiya, a hana ka kace sai ka yi, a ce ka yi shiru ka ce sai ka yi magana, a hana ka zagin mutane ka zage su, a hana ka wulaƙanta mutane ka wulaƙanta, a hana ka cin mutuncin mutane ka ce sai ka yi. Ranar alkiyama ba ranar wasa ba ce. Allah zai ce a yi kuma a yi. Fada'ahum, sai su kira su, falam yastajibu lahu, ba za su amsa musu ba. Wanda dama a duniya ma ba su ke amsa musu ba, Allah ne yake biyan buƙata. Kamar yadda Allah ce in tad'uhum la yasma'u du'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir.
لا يسمعون
In kun kira su wallahi ba za su ji kiran ku ba, in kuma suka ji to ba za su yi amsa muku ba. Da za su ji kiran naku to ba za su iya ce muku na'am ba. Kuma ku jira ranar alkiyama, Allah ya ce za su kafirce da wannan shirkan da kuke yi. To ga ranar ta zo, falam yastajibu lahum, ba za su amsa musu ba, wara'ul azaba, kuma su ga azaba ga ta nan. Wa burrizatil jahimu liman yara, ga jahannama nan, wutar jahima an bayyana ta ga wanda yake gani, ga ta nan karara. Za su ga azaba, su ga jahannama tana fisge-fisge ana riƙe ta, ta ga mutanenta tana cewa ku yi maza ku shigo, in dake ku, in ƙona ku, in babbake ku. Jahannama na ƙoƙarin kaucewa, mala'iku na riƙe ta, ga ta nan. Yawa, ɗan wuta zai gane ta, ga ta nan. Allah ya kiyaye. Saboda haka za su tabbatar da cewa lalle su wato za su kasancewa zuwa ga wannan wutan ne babu makawa. Sai Allah ta'ala ya ce law annahum kanu yahtadun, za su yi gurin da dai a ce sun kasance shiryayyu. Ma'ana za su yi guri lokacin da suka ga azabar da za su shiga ciki, za su yi fatan da dai a ce su ma sun yi ƙoƙari sun zama shiryayyu, mutanen kirki bayan Allah kan shirya Allah rayuwar duniya. Da haka ba ta faru ba. Da zo wata magana ake mai daɗi ba magana ake mara daɗi ba. Da yan suna cikin rahama Allah, da yan suna aljanna, da yan sun tafi cikin wurin da Allah ta ta nan mashiryayyun mutane masu tsoron Allah. Da ta zama abin nan da. Saboda haka kenan kai ƙoƙari ka bi hanyar Allah subhanahu wataala, ka bi hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin wannan rana ta zo.
Ka zanke cewa da ka zama shiryayye, da yanzu kana cikin aljanna, da yanzu ba cikin wuta kake ba. To yi ƙoƙari ka zamanto kana cewa in ba dan rama Allah subhanahu wataala ta cimma ba, da kana wuta. Kamar yanda ɗaya daga cikin mutanen kirki a cikin aljanna Allah ya ba da labari, qala qa'ilun minhum inni kana li qarin, a ƙarshe ce walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. In ba dan neman Ubangiji na Allah ta'ala ba, da na kasance daga cikin waɗanda za a kawo a cikin mi cikin wuta jahannama. Aboki ke gare shi, mutumin kirki ne, shi kuma yana da aboki mu, shi yana kira abokin zuwa ga Allah, shi kuma abokin na kiran shi zuwa ga shedan. Allah ya sa babu wanda ya fusgi wani. Shi mutumin kirkin bai jawo mutumin banzan ba, shi ma mutumin banzan bai jawo mutumin kirki ba zuwa ga banzancin shi ba. Haka aka kare rayuwa. Kawai ana cikin aljanna sai zan ki cewa inni kana li qarin, ya ce kai, ce ma abokan shi. Aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun, qala qa'ilun minhum inni kana li qarin. Sai ce kai, ni wai ina da wani aboki a duniya. Qala la antum muttali'un, ko za ku zo ku leka mu kalle shi mu gani cikin wuta. Fattala fara'ahu fi sawa'il jahim, ina lekawa sai ya gan shi a cikin tsakiyar wutar jahannama. To saboda haka yi ƙoƙari ka zamanto mutumin kirki, bawan Allah na ƙwarai, wanda zaka samu rama Allah tun duniya kuma ka tashi rana alkiyama a cikinta. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ta'ala ya ce wa yawma yunadihim.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
Allah ta'ala ya ce wa yawma yunadihim, kuma ka tuna musu ranar da Allah zai kira su. Fa yaqulu, sai Allah ta'ala ya ce ma da ajabtumul mursalin. Allah ya ce me kuka amsa ma manzanni? Ma'ana da manzanni suka kira ku zuwa gare ni, kun karɓa ko ba ku karɓa ba? Kira na farko da Allah ya ce wa yawma yunadihim fa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun. Wancan kira na Allah subhanahu wataala wato kira ne game da tambayar tauhidi, game da tambayar kadaita Allah subhanahu wataala da bauta. Aina shuraka'iya, wannan kira da Allah ya masu, to kira na farko ne wanda ya shahi tauhidi. Shi kuma wannan da Allah ya yi, Allah subhanahu wataala ya yi shi ne game da mi tabbatar da wato biyayya ga waɗanda suka zo da tauhidi, su ne annabawa. Da haka Allah subhanahu wataala sai ya tambayi kowa. Yanzu nan mutane ake tambaya, ma za ajabtumul mursalin, wani kira ne kuka karɓa manzanni da suka kira ku zuwa gare ni? Su ma manzannin Allah ta'ala ya ce yau mai jima'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum. Ka tuna ranar da Allah ta'ala zai tara manzanni, Allah ta'ala ce wani kira ne aka karɓa muku? Qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Sai Allah ta'ala ba mu da sani, ba mu sani ba, mu dai abin da muka sani ka ba mu sako mun kai ma mutane, kai ne masanan gaibi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalina. Sai mun tambayi waɗanda aka aika manzanni zuwa gare su, kuma su ma ma'aikan sai mun tambaye su. Saboda sai an tambaye ka game da ainihi annabi daga cikin annabawa, saƙon da ya kawo ma wani ka riƙe ciki, kowa sai Allah ya tambaye shi. Saboda mu zan riƙe karatuttuka na sanin Allah subhanahu wataala, mu zan riƙe su, kuma aiki da su shine zai baka damar kai ba da amsa ranar alkiyama aka tambaye ka. Eh, ba wani abu ne da za ka riƙewa ba, kai da ka zama ƙasa kwankwamar gaba ɗaya mai riƙewa duk ta kwance ta zube gaba ɗaya. A aikin ka ne dama yana rubuce wurin Allah, ba za ka ba da hiye da abin da ka aikata a rayuwarka ba. Shari'a Allah shi yasa da sauri za a kare ta, ba irin ta duniya ba ce kai taba alƙalai wahala.
Amma tambaya ka ba da amsa 10. Alkali na yana ta abin nan tattalar dokar da ya kamata a matan da kari na mutane, kana taba mutane wahala. Tambaya ake ma 10, amma kowace amsa da kowace tambaya da amsarta. Kaga ai ka ba shari'a wahala. To ranar alkiyama babu wannan, domin gaban Allah ne yake. Yawwa, ba lauya, ba wani lauya tsakanin kare da Allah. Zala ce babu wani mutum cikin ku ba sai Allah ya mashi magana gaba da gaba, kuma babu wanda zai gaya ma ga abin da Allah ya ce, to kai me kace? Magana ce kai tsaye daga Allah zuwa gare ka. Dole kuma da an tambaye ka zaka faɗi kawai abin da kai, abin da aka rubuta maka cikin kundinka, ba za ka ƙara ba za ka rage ba. Tsare ki. Na'ura ce ta sarautar Allah. Daidai da abin da ka yi rayuwarka duniya shi ne za ka faɗi. In ka yi na ƙwarai duk za ka faɗi ga yanar rubuce, in ka yi na banza duk za ka faɗi ga yanar rubuce. Ba irin na duniya ba ne. Ta saboda haka wannan tambaya ta biyu, wato tambaya ce wadda a cikinta akwai tabbatar da annabcin annabawa. Mai za a jabtul mursalina, ma'ana wace amsa kuka ba manzannin da Allah ta'ala ya turo muku, kuma yaya halin ku ya kasance tare da waɗannan manzanni na Allah subhanahu wataala. Irin yadda za a tambaye bawa idan ya kwanta cikin kabarin shi, man rabbuka, wane ne Allah mahaliccinka? Man nabiyuka, wane ne annabinka? Ma dinuka, menene addininka? Mumini zai tabbatar da cewa la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, saboda haka ya rayu. Wa anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu. Mumini zai tabbatar da cewa lalle Annabi Muhammad bawan Allah ne, ma'aikin Allah. Kafiri kuma wanda bai rayu ba da haka, shi kuma zai zange cewa ha ha la adri, yana buɗe baki yana ban sani ba, ban sani ba. Kuma haka ne, saboda ba a kanta ya rayu ba, ba zai ba da amsa a kanta ba. Kuma kaga amsoshi ne masu sauƙi. Wane ne Allah mahaliccinka? Kaga amsa ce mai sauƙi ai, ba ta da wani wahala. Waye Allah mahaliccinka? Sai dai matsalar mu ko yau duniya tun kayan ma mu ta lahira, waɗannan tambayoyin wallahi mutunan da za su gagara Allah kada sai ya kasu. Tun nan ma duniya tun muna ganin junanmu, bare can da kai da mala'iku ne. Allah bakin masallatanmu da yawa da za ka tsaya kai mutane waɗannan tambayoyin, mutane da yawa ka ce duk wanda bai ba da amsa ba ba ya hita. To wani sai dai ta roƙonka da Allah ka bar ni hita. Tambayoyi ne yan kaɗan guda uku: bar rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Saboda galibi mutane suna sauraron karatu, hankalinsu ba wurin karatu yake ba. Duk karatun da ake, duk shekarun da za ka yi gaba ɗaya, duk za a taƙaice ma shekarun da kai cikin musulunci, cikin addini, cikin bauta Allah, cikin rayuwar duniya, ka faɗi wane ne Allah. Duk shekarun da kai baka san Allah ba. Wane ne annabinka? Haka ne muna. Yanzu mutane da yawa in ka ce musu za su yi ta daga masallaci, da Allah zana maka annabi biyar cikin annabawa Allah, sai ga ya zama aiki. Annabi biyar, kan Allah shekarar ka 55, 60, baya baya 40, 35, abubuwa nawa ka riƙe makanka? Kuma ba dole ba ne a kanka, ko baka da komi cikin su, baka da amfanin duniya balle na lahira a ciki. Su kuma waɗannan maimakin ka zaki riƙe makanka. Kai duk annabawan da Allah ya faɗi cikin Qur'ani, matsayinka na musulmi mai sallah kullum guda biyar, ya dace a ce ka riƙe su guda 25. Kuma sunayensu sunaye ne ba wasu baki ba, sunaye ne duka sunan cikin mutane. Annabawan Allah gaba da akwai sunayensu duk, kuma ka san mutane masu wannan sunaye. To akwai wata wahala ciki? Ba wasu sunaye ne masu wahala. To sunaye masu wahala ma ka riƙe. Ka riƙe Ronaldinho. Da Allah, Ronaldinho da yake da Ibrahim, da yake da Isa, da yake da Musa. Ka riƙe Lionel Messi. A wannan duk na mene ne? Duk sunaye masu wahala. Ka riƙe Beckham, ka riƙe wane ne, duk ga su nan.
Wahala ke gare su. Duk nan garin ba mai wannan sunayen, amma duk ka riƙe. Amma watakila annaba Allah nan cikin uwayenka da kakanninka da yan uwan babanka da akwai, cikin gidanku akwai su da yawa, cikin famanku akwai su da yawa. To jama'a, ya kamata mu shirya ba. Tun nan duniya ma muna cikin hayyacinmu, ɗan adam ɗan uwanmu zai tambaye mu waɗannan ba mu sani ba, ina mun kwanta kabari da mu shirya. Wannan tambaya dole sai an yi ta. Gashi Allah ta'ala yana cewa ma za ajabtumul mursali. Nan wa gaba ɗaya saƙon manzannin wa ake tambaya kuwa. Shi kuma cikin kabari tambayoyi ne za a ma yan kaɗan. Idan ka amsa su, to waɗancan masu yawan da za ka amsa, saboda kansu ka rayu, su ne jininka, su ne namanka, ta haka ba za su baka wahala ba. Allah ya samu dace. To saboda haka kenan kafiri baya da amsa, baya wata amsa da zai ba Allah subhanahu wataala, saboda ba haka ya rayu ba. Domin duk wanda ya kasance a cikin wannan duniya yana makahu, haka zai tashi ranar alkiyama makahu. Wa man kana bi yadi ama wa fil akhirati ama wa adallu sabila. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya kasance makahu a cikin wannan rayuwar ta duniya, to ranar alkiyama ma makahu zai tashi, kuma sai yayi kowa bace ma hanya Allah. Kaji, Allah ya kiyaye. To shi yasa Allah ta'ala ce fa'amiyat alaihimul anba, sai labarai su bace musu, su makance musu dada. Yau mai din a wannan rana, fa hum la yatasaaluna, saboda su ba za su tambayi juna ba. Ma'ana hujjojin da Allah ya tambaya su kawo game da manzanni sai su bace musu, kuma ba za su tambayi junansu ba. Ba za ka ce kai da Allah ga ya mana tambayan nan ma mece ce. Domin ita tambaya ba wai gungun ku za a ce kai jama'a me kuka amsa manzanni, a mutanen za a tambaye kowa ɗaya bayan ɗaya ne. Haka za a tambaye mu ɗaya bayan ɗaya. Yawa inda cikin kai ne za a cewa bismillah taho e bayani game da annabin da aka tura maka. Al'umma manzala sallallahu gaba da za a tambaye su manzo Allah. Kuma sai an tambaye ku gaba ɗaya, sai an tambaye ku annabawan da Allah ya tura ma sauran al'ummomi, saboda ku ne ƙarshe. Duk annabawa gaba ɗaya sai an tambaye ka. Ya mai labarin annabawan da Allah ya tura manzanni, kana da labari? Ka ba Allah amsa. To saboda baka rayu akan haka ba, Allah subhanahu wataala ce fa amiyat alaihim al-anba'u yawma idh, labaran da sai su bace masu, kuma ba za su tambayi juna ba, ba za ka tambayi na dama ka ko na hagunka ba, domin kai ake tambaya. Yau ba maganan ka yi ƙoƙarin ka abin nan, ka yi kasa kasa da murya ka ce da Allah ga ya mana ma menene, ba ka cikin wannan natsuwai. Kuma in kana da cikakken biyayya ga Allah da manzala sallallahu alaihi wasallam, amsa waɗannan tambayoyin za su ma sauƙi. Domin ya mutu linsanu ala ma asha alai, mutum yana mutuwa akan abin da ya rayu akan shi, wa yub'athu ala ma mata alai, kuma za a tada mutum akan abin da ya mutu. Kaji abin da kai so kai ra'ayi a rayuwarka akan shi zaka mutuwa. Sa'an nan kuma tun da kan shi ka mutu, kuma akan shi za a tada ka. Allah ya tada ma akan alheri. Sai Allah ta'ala ya ce fa amma man taba wa amana wa amila salihan.
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Allah ta'ala ya ce fa amma man taba, amma wanda ya tuba, kaji ya tuba daga shirka, ya yi shirka amma ya tuba, ya yi kafircin ya tuba, ya yi ta'asa ya tuba, ya yi duk abubuwan da Allah ta'ala ya ce ya tuba, to Allah subhanahu wataala ya karɓi tuban shi. Shi Allah cikakken mahalicci ne, cikakken abun bauta ne, wanda duk abin da kai mashi in kace ka tuba, to Allah ta'ala ya fi maka. At-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Wanda yake tuba daga zunubi to tamkar baya da zunubi ne, kamar bai ma Allah laifin komi ba. Saboda mi? Saboda ya tuba. To Allah ta'ala yana kiran mu kullun zuwa ga mutuba. Inna Allah yuhibbu at-tawwabina. Allah ta'ala yana son mutane masu yawan tuba, domin dan adam mai laifi ne.
Ba ka yi laifi yanzu ban an jima ka yi, in yau ba ka yi ba gobe ka yi, in gobe ba ka yi ba jibi ka yi. Haka dan adam yake, ba ka zama ba ka yi laifi ba, in ba ka yi babba ba ka yi ƙarami, ko kuma ka yi babban. Ba ka iya zama ba ka aikata laifi ba, dole sai ka yi laifi, to ka tuba. Kullu bani adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkan na adam mai laifi ne, mai zunubi ne, mai aikata zunubi ne, amma mafi alherin masu aikata zunubi su ne masu tuba. Sha Allah ta'ala mai karɓar tuba ne. Ga Allah na cewa fa amma man taba, to amma kaga wanda ya tuba daga dukkan laifi, ƙarami ko babba. Wajibi ne mutum ya tuba daga dukkan laifi gaba ɗaya. Kuma tuba tana da sharadi. Shurutut taubati annadamu ala ma fata. Sharuɗan tuba akwai nadama akan abin da ya wuce, abin da kai wanda ka tuba da kai ta jin haushi. Mutum ya ta jin haushi da ya sani ma da bai wannan laifin ba. Wanniyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alayhi min umri. Sa'an mutum yayi niyya cewa ba zai ƙara komawa zuwa ga laifin da ya tuba din ba. Ka sa cikin ranka wannan laifin da ka tuba shikenan. Wa an yatruka al-ma'siyata bi sa'ati in kana mutalabbisan biha. Mutun ya bar sabon Allah a lokacin da yake sabon Allah din. A nan take kana sabon Allah sai ka bari. Awa kana ba daidai ba, ka tuna abin nan ba daidai ba ne, sai ka tsaya. Shine tuba ta ƙwarai, ba sai ka ida ba, ba sai ka irin na mata ba, Allah na tuba, sai ka gabatar da tuban kuma ka yi abin. Maimakon a bari sai an kare a ce Allah mun tuba, amma sai an gabatar da tuba sannan kuma a yi laifin, kuma ƙarshe ba a tuba, kaga an yi ba a yi ba ke. To so ake yi nan take kana sabon Allah sai ka bari. Sa'annan kuma sharadi na huɗu daga cikin sharaɗin karɓar tuba, in ya zamanto ka ɗauki haƙƙin mutane, a wurinka akwai kayan mutane, to ka maida musu abinsu. Kayan mutanen nan kuɗi ne? A wata kaddara ce? A magana kai game da su ba da gaskiya ba, ka ɓata masa suna, duk kayan mutane ne. In suna da rai ka je ka gaya musu, ku sasanta, ku warware, ku rabu da juna, kowa ya kama gaban shi. In suna da rai ka gaya musu. Yawwa, wannan ne daga take. Ka gaya musu cewa kaza da kaza da kaza, kuɗi kaza da suka bace lokaci kaza, kai ne ka canye su. Sunan ku da aka bata lokaci, ni na bata sunan, ko ina cikin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsakiya ka bata muku suna. Kaji. In suna da rai, in ba su da rai kuma kai ta roƙon Allah, kai ta roƙon Allah, ka gwada ma Allah da gaske kake ka tuba, ba ka kare irin wannan laifin. Shi Allah sai ya yafe maka ko da ba su duniya, saboda kana da gaskiya. Amma in ka koma ka ƙara ba da sunan wani, ka ƙara cin mutuncin wani, shikenan ya nuna wannan ma ba tuba ce kai ba, tuban mazulu ne kawai. Kaji. To waɗannan su ne sharaɗin tuba. Saboda haka tuba wajibi ce, kamar yadda Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya, ya ku masu imani, in kuna son ku samu babban rabo. Wata aya Allah ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, ku tuba zuwa ga Allah tuba ta ƙwarai. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. In kuka yi haka nan, to Allah ta'ala ya kusa ya karkare muku zunubanku. Wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kuma Allah ya kusa ya sanya ku cikin aljanna wadda koramu suke ta gudu ƙarƙashin ta. Saboda mi? Saboda kun tuba. Kuma kaga suwa Allah ya kira masu imani. Ya nuna mai imani a shaida mi yana laifi. Kuma can ma cewa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala.
Da haka tuba zuwa ga Allah dole ne, wajibi ne. Kuma abin da ake nufi da tuba zuwa ga Allah shine koma wurin Allah, ka zamanto mutumin kirki, ka bar saba Allah. Abin da kace ka bari ɗin nan, to ka rabu da shi. Allah ya raba mu da zunubai. Wa amana, kuma ya ba da gaskiya. Kaji, ya tuba kuma ya ba da gaskiya, ma'ana ya ƙara ba da gaskiya, ya ƙara tabbata akan me? Bada gaskiya. Ko da can ma ba musulmi ba ne, ya tuba daga kafirci ne, ya tuba daga shirka, sai imani da Allah subhanahu wataala. Domin kafiri bai da imani, mushriki ma bai da imani. Saboda haka kenan yanzu ya imani da Allah subhanahu wataala. Imani da Allah kuma shine gaskata Allah subhanahu wataala, gaskatawa game da samuwa Allah, cewa akwai Allah a duniyan nan da kake rayuwa, Allah ne ya kawo ka. Ka yarda da cewa akwai Allah, Allah subhanahu wataala, kuma babu abin da ya gabace shi. Shine Allah al-awwal alladhi laysa qablahu shay, wanda babu wani abu wanda yake gabanin Allah subhanahu wataala. Ka yarda da haka. Sa'annan ka yarda da cewa duk abin da yake cikin duniyar na aikin Allah ne, da sama da ƙasa da rana da wata da taurari da mutane da mala'iku da aljannu da itace da ruwa da iska, ko mi ka gani a sararin duniyar nan na Allah ne, Allah ya yi shi, kuma bai da abokin tarayya ciki. Sannan kuma ka yarda da cewa tunda Allah yana da waɗannan abubuwa, to babu abin bauta da gaskiya sai shi. Shine ma'anar la ilaha illallah. Sai kuma ka yi imani, ka gaskata Allah ta'ala cikin abubuwan da ya gaya ma cewa yana da mala'iku, ka yarda da su. Allah ta'ala ya gaya ma cewa akwai mala'iku, ya siffanta maka su, ya gwada maka ayyukansu daban-daban cikin littafin shi, ka yarda da su. Ko ba ka ganin su, to ka yarda da su. Ka yarda da annabawa. Allah ya turo annabawa da yawa, wasu ya gaya ma annabi su, wasu kuma Allah bai ba manzo Allah labarin su ba. Abin da ake so, da waɗanda ya gaya ma annabi su da wanda bai gaya, dukkan imani da su. Kuma ka yarda da cewa annabawa na Allah ya saukan masa da littattafai waɗanda da su ne suke kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya saukan musu da Zabura da Linjila da Taura da Alkur'ani da Sufu Ibrahima wa Musa. Waɗanda Allah ya gaya ma littattafan ka yi imani, waɗanda bai gaya masu ba su ma ka yarda da cewa akwai littattafai amma baka san su ba. Sannan ka zo ka yi imani da ranar lahira, ka yarda da ranar lahira cewa wannan duniyan wurin shuka ce, ranar girbi ita ce ranar komawa tsayuwa ga gaban Allah subhanahu wataala. Ka yarda da wannan ranar cewa nan ba nan ne farko ba, ko ba nan ne ƙarshe ba, nan farko ne, ƙarshe na can wanda in aka tashi to babu ƙarshe bayan shi. Lahiran haka ta shi kenan, babu ƙarshe, ba ranar kare wannan rayuwa da za a yi a ranar lahira. Ka yarda da wannan. Ka yarda da cewa duk abin da yake faruwa a cikin rayuwa Allah ya rubuta. Ka yarda da kaddaran Allah, mai daɗi da marar daɗi. Duk abin da ya samu mai daɗi, ka san Allah ya rubuta maka ya same ka. Duk abin da ya same ka mara daɗi, ka sani cewa shi ma daga wurin Allah subhanahu wataala yake. Babu wani farin ciki ko damuwa ko bakin ciki ko takaici ko samu ko rashi ko mutuwa ko rayuwa ba ce duka rubutu ne na Allah. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis samai wal ard, inna dhalika fi kitab, inna dhalika ala Allah yasir. Allah ya ce shin baka san Allah ta'ala ya san duk abin da yake cikin sama da ƙasa ba? Kuma sanin da ya ma wannan abin yana nan cikin littafi, kuma wannan abu ne mai rangwame da sauƙi ga Allah subhanahu wataala. Wanda ya imani da Allah, ya ba da gaskiya da Allah, Allah ya ce wa amila saliha, kuma sai ya aiki mai kyau. Aiki mai kyau shine aikin da Allah ya saka. Aiki mai kyau shine aikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da kai shi. Saboda kaga ka tuba kuma ka yi imani, duk wannan ba zai ishe ka ba sai ka yi aiki. Ga ayyuka nan birjika Allah subhanahu wataala ya turo maka. Allah ta'ala ya ce walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في الباساء والضراء وحين الباس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Suna Allah ta'ala ya zubo maka ayyuka sai ka shirya kai tai. Kuma Allah ta'ala ya ce qad aflaha almu'minun Alladhina hum fi salatihim khashi'un, walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, walladhina hum lizakati, walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika ulaika humul 'adun walladhina hum li amanatihim wa 'ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafizun ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa. Ga suna ayyukan da za ka yi, su ne ayyuka na ƙwarai da Allah yake magana. Kuma Allah ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. Kuma Allah ta'ala ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Ayyuka ga su nan jib, Allah subhanahu wataala ya jibge maka su. Idan ka yi su to shine ka yi aiki na ƙwarai. Allah ya ba mu iko aikata su. To Allah ya ce fa asa ulaika an yakuna minal muflihin. To wato fa asa an yakuna minal muflihin, ya kusa ya zamanto daga cikin abin nan waɗanda za su rabota da gidan aljanna, wanda ya aikata mi, wanda ya tuba ya imani, sa'annan kuma ya aiki mai kyawu. Allah subhanahu wataala ya ce wannan akwai fatan ya zamanto daga cikin waɗanda za su rabota da gidan aljanna. Allah subhanahu wataala ya sanya mu a cikin su. Sai Allah ta'ala ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar.
وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون.
Allah ta'ala ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u, kuma Allah mahaliccinka shine ke halitta abin da ya so. Abin da Allah yake so ya halitta shi yake halitta, ba abin da muke so ba. Yawwa, yasa Allah ya ce ya abu liman yasha'u inatha wa ya abu liman yasha'u dhukur. Allah na ba da ɗiya maza ga wanda ya ga dama, kuma yana ba da ɗiya mata ga wanda ya ga dama, ba yadda kake so ba. Yawwa, ba tsarin kaman kaya aure ɗa na farko, ɗa na miji, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, to ta can ta shidda ko ta bakwai ta zo mace. A'a, yadda Allah ya ga dama sai ya jera maka su mata, ya rikita ma tsarinka, sai na bakwai ɗin ya zo na mishi. Domin abin ba ga hannunka yake ba, ga hannun Allah yake. Yawa, abin da ake so gare ka, ka roki Allah ya baka na ƙwarai. Allah ya baka na farko, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, duk maza kake so. Wannan dan ƙwaya ne, wannan barawo ne, wannan dan fashi ne, ya kenan? Ba ka roki Allah alherin shi ba, kawai kai dai so kake a baka dan sanda kawai. Ya same ka da sanda ya ta tika, jiya rikita ma rayuwa. Ga su tari guda amma aikin banza, tsintsiya ba shara yana amfaninta. Ga su tari guda cikin gidanka amma ba mai amfaninka, ba mai amfaninka shi. Sai Allah ya kawo wadda ba kasan, duk sai ta tsaya matsayinsu. Ita da ba kasan sai Allah ya baka ya mace.
Ga Allah ta'ala kuma ya sa har sai ka ci amfaninta. Ta je gidan miji, ta wuri miji na ƙwarai, mutunan Allah, mai tsoron Allah, mai riko da addini, mutunan kirki, wanda za a ɗauka ka tamka kai ne mahaifin shi. To abin da ya samu sai ya ce, sai ya bata, ya ce je ki kai ba mahaifinki. To kuma waɗannan kattan banza suna nan ga banza. To da haka Allah subhanahu wataala shine yake halitta abin da ya so ya halitta. Wa yaktaru, kuma Allah ta'ala shi yake zaba abin da yake so ya zaba. Allah ya zaba abubuwa, zabin shi zatin shi ya zabi wannan abubuwan, amma kai ba za ka cewa dan mi ba a bawa na ba aka bawa ne. Saboda haka Allah ya zaɓi manzanni da annabawa cikin miliyoyi ko biliyoyin mutane, Allah ya zaɓo su, ‘yan ƙwarori ne su cikin waɗannan. Saboda haka abin da Allah ya ga dama shi yake yi. Da haka kamar yadda Allah ya kaɗaita da halitta, to haka kuma Allah ya kaɗaita da zaɓi. Yawwa, shi ke naɗa wanda ya so manzo ko annabi, kuma shi ke naɗa wanda ya so malami, shi ke naɗa wanda ya so shugaba ko sarki ko gwamnan jiha ko ƙaramin gwamnan jiha ko wani abu da duk wani matsayi da Allah ta'ala yake ba da, to zaɓi ne na Allah. Kuma Allah ta'ala ya zaɓa abubuwa da yawa. Ga wannan wata da muke ciki, zaɓin Allah ne. Cikin watanni 12 Allah ya zaɓe shi, ya sa ya fi sauran watannin daraja. A cikin shi ke da daren da ya yi kowane dare daraja. A cikin rana ko akwai ranar da Allah ya zaɓa, ita ce ranar Arfa. Da rana ta fi kowace da rana albarka. To haka Allah subhanahu wataala a cikin garuruwa ba gari kamar mi, kamar Makka. Kuma cikin dakuna ba daki kamar Kaaba. Wannan duka zabi ne na Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Sai Allah ya ce ma kana lahumul khiyara, zabi ba da su ba ne. Ma'ana su mushrikai da ba su yarda da manzancin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba su ne za su gwada ma Allah ga wanda ya kamata ba, kamar yadda suka ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Dan mi ba saukar da wannan alqur'anin ba akan wani mutum daga alƙaryoyi guda biyu wanda yake mutum ne mai girma? Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, shin su ne suke rabar rahama Allah Ubangijinka? Allah ya ce a'a, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce a'a, mu ne muka raba rayuwarsu a rayuwar duniya. Mu ne muka ba wanda muka ga dama, muka hana wanda muka dama, muka daga wanda muka ga dama, muka aje wanda muka ga dama. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ne ya daga wasu akan wasu, kuma Allah ya sanya waɗansu ma'aikata akan wasu. Sai ga mutum guda ɗaya yana da ma'aikata ƙarƙashin shi sun kai mutum 100,000. Mutum guda daga ma'aikatan shi masu mai aiki kan ko sarautar shi ko kuma masu mai aiki kan dukiyar shi sun kai mutum 100,000. Duk shi ke masa albashi, duk da dukiyar shi ake biyan su. Allah ne ya daga shi a kansu. Cikin su 100,000 ɗin nan akwai waɗanda sun yi shi, sun yi shi tunani, sun yi shi wayo, sun yi dubara, amma Allah ya ce duk ba wannan ke ba da ba, ni ke badawa. Ku tsaya ku ci ƙarƙashin wannan wanda kuka hidin ba yadda. Dole ka tsaya duk dubaraka. Kaga taurinka ta ofis ɗinka biranka, sai kaga wata dukiya ba kudai suna bi ta wurin, amma ba ka da damar tabawa. Kana da wayan taba amma ba su tabuwa, sai dai su zo su wuce kana kallo, ka lissafa su, ka kilga, ka nade su da roba ka ashe, ba yadda za ka yi. Na dai wancan dolen ne wanda ka rena, wanda wani lokaci kana ta mamaki kai kada ya haka ya samu. Kyauta ce ta Allah. Allah ne ke ba wanda ya ga dama. Shi ma wanda aka ba ya san cewa Allah ne ya zaɓe shi, ba wai dabarar shi bace, ba ƙoƙarin shi ba ne. Idan ka gane cewa Allah ya baka, to ka gode ma Allah neman da Allah ya ba. Kakka zama kamar Karuna wanda ya ce inna ma utitu ala ilmin indi, an bani ne akan ilimin da ke wuri na. Ƙarya yake. Allah ya baka ne saboda mi? Saboda jarrabawa ta Allah kawai. Subhanallah.
Yasa Allah ya ce tsarkin Allah ya tabbata. Ma'ana abin da mushrikai suke cewa su za su gwada ma Allah wanda zai nada musu ya zamanto annabin Makka, annabin duniya gaba ɗaya, ba manzan Allah ba. Kuma babu kawo manzan Allah. Duniya bata taba ganin kama annabi ba. Mawaki ya ce wato ya mace bata taba haihuwa kawo manzan Allah ba. Ya ce idanuna ba su taba gane mani mutumin da yake kama annabi ba. Tun da nake ce ban taba ganin mutum kamar manzo Allah ba. Kuma babu wata ƴa mace da ta haifi mutum kamar manzo Allah. Ya samu waƙe ce haramun alal ayyami ijadu mithli. Samar da irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har duniya ta nade ba za a yi ba. Kuma su ma sun sani. Su da kan suka ce ma jarrabna alayka kadhiban, ba mu taba ganin ka da ƙarya ba. Ba a taba ganin annabi sallallahu alaihi wasallam akan wani abu mara kyawu ba. Tun da ake, tun yana ƙaramin shi har ya girma. Wasanni irin na yara ma waɗannan na kinji da Allah ta'ala ya tsare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga aikata su, ballantana da girman shi da kaga duk garin Makka gaba da wannan lokaci babu wanda ya dace da manzanci sai shi. Kuma Allah ya tsare rayuwar shi. Kuma da an gaya ma annabi ne sai ka ce lalle wannan yadda ya taso da rayuwa dole ya zama annabi. Haka ya tashi da mutunci da kirki da gaskiya da riƙon amana, wanda ba ya da aboki mai irin waɗannan ɗabi'u, ba ya da wari, ba ya da tsara, ba ya da wani wanda za a ce shi ma yana iya zama haka nan. Kada Allah ya kiyaye, saboda shi Allah yake so ya zamanto annabi, ya zamanto manzon duniya gaba ɗaya. Amma duk da haka nan, saboda ya ce musu a bar bauta ma gumaka, suka ce to ba annabi ba ne. Ko ina ba inda suka kushe shi sai inda ya ce musu ba a bauta ma gumaka sai Allah shi kadai. Kada suka ce dami shi mutumin da suke cewa wa a nada, wai dami ba a nada shi ba, babban mutum ne tsakanin Taif da Makka, babban mutum ne, mashayin giya ne. Mashayin giya zai zama annabi? Allah ya kiyaye. Ba Allah ta'ala ce subhanallah, barki ya tabbata ga Allah ta'ala wa ta'ala, kuma Allah ya ɗaukaka amma yushrikun, daga shirkan da suke ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kare mu daga shirka, Allah ya gaba mu da tauhidi, Allah ya gaba mu da kare ta kada ibada, Allah ka samu kare da duniya lafiya. Wallahu ta'ala alam.